أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau, yammaci na 16, haka ne ko? Yammaci na 16 ga watan Ramadan, hijira 1440. Jiya mun kwana a ƙarshen Suratul Buruj, a yau za mu tashi farkon Suratul Tariq. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Suratul Tariq sura ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita akan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Ita ce kuma sura ta 86 a cikin jerin surori na Alƙur'ani idan aka ɗauko daga Suratul Fatiha. Tana ɗauke da ayoyi 17, kuma sura ce wanda take karantar da wato wajibcin imani da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma imani da tashi alƙiyama, kuma ta yi bayanin ƙudurar Allah da ikon Allah waɗanda za su nuna wa ɗan adam cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana da damar ya aikata aikin da ya ga dama a daidai lokacin da ya ga dama, musamman kamar tada halittu bayan mutuwarsu. Wannan ba magana ba ce ta wasa, magana ce wanda take tabbatattar magana daga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, was-sama'i, ina rantsuwa da sama, wat-tariq, da kuma abin da yake mai aukuwa a cikin dare. Rantsuwoyi guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa cikin wannan ayar. Abu na farko, Allah yana rantsuwa da ita sama karan kanta. Sa'an nan kuma Allah ce yana rantsuwa da at-tariq, mai aukuwa a cikin dare. At-tariq a nan wato tauraruwa daga cikin taurari da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a sammai. Waɗansu malamai suka ce sunan tauraruwan Zuhal, waɗansu suka ce a'a, sunan tauraruwar Jadiyu, wallahu alam. Amma dai tauraruwa ce daga cikin taurari, ko kuma a'a, dukkan taurari ma Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da su. Abin da yasa aka kira taurari da suna at-tariq, sabida shi at-tariq duk mutumin da ke bijiro maka a tsakan dare, ko da baƙo ne, to wannan ana kiransa at-tariq. Kamar yadda aka rawaito, naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yatruqa al-musafiru ahlahu laylan. Annabi ya ce ya hana, annabi ya hana matafiyi ya bijiro wa iyalinsa ya dawo musu a tsakan dare, bai sanar da su ba, ba su da masaniyar dawowansa, haka nan kawai kwatsam sai su gansa tsakan dare. Saboda akwai abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce kai tastahiddal maghibata wa tamtashita ash-sha'tha, saboda ita iyali ya zamana ta shirya wa dawowarsa, ta kimtsa, ta yi ado. Akwai kuma wani lokacin kuma watakila ya zamana akwai abin zargi a ciki, watakila ko kafin ya dawo ɓarawo ya shigo gida yana neman abin da zai sata. Yana shigowa gida ga ɓarawo ya fita yana gudu. To kaga zargi zai shiga. Shi mai gida ba zai taɓa tunanin cewa ɓarawo ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ka dawo tsakan dare, ka je ka kwana a masallaci, in dai ba su da labarin dawowarka. Amma alhamdulillah, mu kaga Allah ya sauƙaƙa mana yanzu, ba yadda za a yi ka yi tafiya ba a san da dawowarka ba. Kawai ka iso gidanka, in dai ka sanar da su babu laifi. To at-tariq shine wanda yake bijirowa da dare. Kaga su ma taurari ba sa fita da rana, sai da dare hasken su ke bayyana. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kira taurari da suna at-tariq. To Allah yana rantsuwa da taurarin nan, sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma adraka, me ya sanar da kai at-tariq, menene ma at-tariq ɗin nan, wannan tauraruwar? Don nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam girman wannan at-tariq ɗin da kuma matsayinsa, da ma duk mai sauraro ya san cewa wannan tauraruwar tana da matsayi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki da yi rantsuwa da ita. Ba tauraruwa ba ce haka nan kawai kayan banza, a'a, tauraruwar tana da matsayi har Allah Maɗaukakin Sarki zai yi rantsuwa da ita. Allah ya ce annajmu thaqib, wato tauraruwa ce wanda take mai tsananin haske. Tauraruwar tana da tsananin haske, wato kamar yadda abu yake hudowa, haka nan hasken tauraruwar yake hudo duhu daga sammai, sa'an nan kuma a ganin wannan hasken a duk inda kake a duniya. Wannan rantsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da sama da kuma tauraruwar ita ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Allah ce lallai kowace rai la alaiha hafiz, akwai wani mai kiyayewa wanda yana kiyaye wannan ran. Kiyayewa ɓangarori guda biyu ne. Waɗansu malamai suka ce waɗannan mala'iku waɗanda suke rubuta ayyukan bayi su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowane rai akwai mala'ikun da Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta su, suna nan suna kula da ayyukansa, maganganunsa, dare da rana, a duk inda yake bai fakewa waɗannan mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka ga baka tare da mala'ikun nan, to ka shiga bayi saboda biyan buƙata, ko kuma kana tarewa da iyalinka. A duk lokacin da mutum yake cikin yanayi na tsiraici, to wa'annan mala'ikun ba su tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum zai biya buƙatar a cikin daji, ya zama na ya samu wata kariya wanda za ta sha makanci tsakaninsa da wani ko waɗansu wanda za su iya ganinsa daga nesa. Amma idan mutum ya shiga bayi, shi kenan. To wa'annan mala'ikun su ne Allah Maɗaukakin Sarki ce kowane rai, kowane mutum, lalle wa'annan mala'ikun suna nan suna kulawa da shi, suna rubuta abubuwan da yake gabatarwa. Waɗansu malamai suka ce, su kuma suka ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, kowane rai Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta mala'iku waɗanda suke masa gadi. Da ba don gadin da mala'iku suke mana ba, to da aljani sun gama da mutuntuni, ko kuma waɗansu halittu daga cikin halittun Allah, musamman shaidanu suna gaba da ɗan adam, suna baƙin ciki da ɗan adam, musamman idan ɗan adam ɗin ya zama mumini, bawan Allah, waliyin Allah. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta waɗansu mala'iku na musamman. Allah ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya wakilta mu'aqibat, masu tsaro mala'iku, min bayni yadayhi, akwai waɗanda suke gaba gare shi, wa min khalfihi, akwai waɗanda suke baya gare shi, yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi bisa ga umurnin Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce su. Allah ne ya wakilta su su rinka kula da wannan bawan. A duk lokacin da wani abu zai same ka, waɗannan mala'ikun su za su kaɗe maka wannan musifar da wannan ibtila'in. Sai idan abu ya zamana daga Allah Maɗaukakin Sarki, to sukan samu bayani cewa wannan abun al'amari ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata an gane. Saboda misali kamar jami'an tsaro, za ka ga a duk lokacin da aka musu alert daga sama, suna da labarin cewa wannan ɗin daga Fadar shugaban ƙasa ne aka ba su izini, ko ba haka ba? Ba za su saurari kuma wanda yake a nan yake ba su umarni a nan, a'a, daga sama an ba su umarni. To duk abin da yake kaddara shi daga Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin jerin abubuwan da aka rubuta za su same ka a rayuwanka. To a wannan lokacin mala'ikun sukan kawar da kai, ba ruwansu da abin da ya zo daga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma don wani shaidani, don wani aljani, don wani matsafi, don wani mai hasada ya tinkare ka da wani abu, wa'annan mala'ikun su ƙyale abin ya same ka, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai dama idan Allah ya hukunta haka. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Matsafa da tsafe-tsafensu, sihirce-sihircensu ba su iya shutar da wani mutum illa bi iznillah, sai dai idan dama Allah ya hukunta tun fil azal, wane kaza zai ma wane kaza asiri, kuma asirin zai kama shi. To shikenan, wannan kuma muƙaddari ne daga Allah madaukakin sarki. Allah sa mu gane. Don haka Allah madaukakin sarki ce, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Don haka falyanzuril insanu mimma khuliq. Malamai suka ce to dan adam ya duba daga menene ma aka halicce shi karon farko, shi dan adam din da ya imani da Allah madaukakin sarki, wanda bai yadda akwai tashin alƙiyama ba. Allah ya ce to falyanzuril insanu, shi dan adam din ya duba kallo na basira, ba kallo na ido ba, kallo na basira da kuma fahimtar yadda ya kamata. Mimma khuliqa, daga menene ma aka halicce shi. Shi mimma ma din kullum tana da alif, amma idan ta zo akan sigar tambaya akan shafe wannan alif din sai ya zama mimma khuliqa, kama amma yatasaalun. Allah ya ce to dan adam ya sa hankali ya lura da kyau, wai shi menene farkon halittarsa ma. Idan shi dan adam din bai sani ba, to Allah madaukakin sarki shi bari a bashi labari. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Khuliqa, an halicce shi min ma'in dafiq, daga ruwa wanda yake dafiq, mai tunkuɗa junarsa, shine ruwan maniyi. Yakhruju, shi kuma yakan fito min bayni sulbi, a tsakanin tsotso na ɗa namiji, wata ra'ib, da kuma karankarma. Haka nan Hausawa suke kiran wa'annan ƙasusuwa na ƙirji ko karankarma. Wai tsakanin nan so kuma karankarma daga ɓangaren mace kenan. Don haka ɓangarori biyu, ɓangaren ɗa namiji da ɓangaren ya ta mace, daga wa'annan ɓangarori guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki yakan haɗa maniyin junansu, sai ya zama na ɗan adam ya fito, ko namiji ko ta mace, gwargwadon hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta. To wannan shine farkon ɗan adam ɗin. Sa'an nan kuma wannan dalili ne da ke nuna cewa tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya iya halittar ɗan adam daga tsakanin ɗa namiji da ya ta mace a lokacin da bai zama komai ba, to bayan ya zama komai ya mutu kuma, dawo da shi bisa ga wannan halittar a lokacin da Allah ya ga dama ba abu ne wanda zai gagari Allah Maɗaukakin Sarki ba. Innahu, lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki, laqadirun, da cikakken iko yake, ala raji'ihi, akan dawo da ɗan adam ɗin bayan mutuwarsa, ko kuma a'a, shi wannan maniyin da yake shi ne asalin halittar ɗan adam ɗin, a lokacin da ya fito ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki shi ai yana da ikon ya dawo da shi ma ba za a halicci wannan ɗan adam ɗin ba, ya maida shi ya koma a mazauninsa. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wanda yake da cikakken iko iri haka, sa'an nan a ce ba zai iya tada mutum bayan mutuwa ba? A'a, innahu ala raj'ihi laqadir. Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko ya dawo da shi bayan mutuwarsa. A yaushe za a dawo da shi ɗin? Yawma tubulas sara'ir, ranan da za a jarrabi asirai, wato abubuwa waɗanda suke na sirri, waɗanda mutane suka kukkulla a cikin zukatansu, da kuma shawarorin da mutane suka yi su kaɗai da junansu. Mutane biyu ne, mutane uku ne, mutane huɗu ne, suka ƙulla wata ƙulleleniya wanda babu wanda ya santa a cikin al'umma, su kaɗai suka san wannan aiki, sawa'un aiki ne na alkhairi ko aiki na sharri. Allah Maɗaukakin Sarki ce za a jarabci sirrora ranar tashi alƙiyama. Jarabawan da za a musu dama, idan aka ce jarabawa, ana buƙatar a gwada mutane A bayyana wa duniya cewa wane shi ya fi su wane da su wane da su wane, ko ba haka ba? To tunda an ce za a jarraba ne, bi ma'ana za a bayyana wa halittu gaba ɗaya abin da ke cikin zukatan mutane da irin shawarwarin da suka yi da abubuwan da suka kukkulla a duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki zai fito da su a bainar jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wani maha'inci za a sanya masa tuta a bayan duwawunsa ranar tashi alƙiyama, a rubuta cewa wane shine ya ha'inci wane kaza a rana kaza a lokaci kaza. Duk wanda ya shirya wani mummunan al'amari a duniya, sai an rubuta wannan tutar an makara masa a duwawunsa ranar tashi alƙiyama, a shaidawa duniya cewa wane shi ya kitsa hare-haren da aka kai a go kaza, wane shi ya kitsa bumabuman da aka fasa a go kaza, wane shi ya aikata kaza, wane shi ya aikata kaza. Kuma a lokacin da za a bayyana, dukkan halittu maza da mata, aljani da mutane da mala'iku gaba ɗaya ana jin wannan maganar. Za a kira sunan wannan mutumin kuma kowa da kowa sai ya kalle shi. Don haka ba amfanin ka ɓoye kanka, ka ƙulla abu a cikin zuciyarka a yau, ka aikata abu wanda yake mummunar aiki, alhalin sauran al'umma ba su sani ba, ka yi zaton cewa hakan wata fa'ida ce a gare ka ko zai baka wata natija, ba za ka taɓa samun wata natija ba. Allah sa mu gane. Allah Maɗaukakin sarki ce zai bayyana wa'annan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa yana daga cikin abubuwa na sirri wanda Allah Maɗaukakin sarki zai bi diddigin su ranar gobe kiyama, ya ba mu amanoni na abubuwa musamman kaman guda uku. Annabi ce kaga sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa mana sallah. Kaga dama ka kwanta a ɗakinka ka gaya mutane ka yi sallah, alhalin baka yi sallah ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana asirin ranar gobe kiyama. Idan kai mai sallah ne, idan a masallaci ne, idan a ɗakinka ne, a duk inda ka tarar da kanka kana sallah, nan ma mutane za su sani ranar gobe kiyama matsayinka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka nan azumi. Azumi, Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa mana amanar azumi. Kana iya ka wa duniya kayi azumi, ka je ka ɓoya a cikin ɗaki, ka ci abinci, ka sha abin sha, ka ƙoshi, ka kwanta. Lokacin buɗe baki kawai kai ma ka fito tare da jama'a ka ce kayi azumi, ba wanda ya isa ya musa maka, ba wanda ya isa ya ƙaryata ka, ko ba haka ba? To amma ka yi azumin tsakaninka da Allah, wannan shi ke nuna cewa ka riƙe amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka na wankan janaba. Wankan janaba ita ma amana ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa ma. Gara ma kaga sallah da azumi, sallah an ce dama ka fito ma a yi a cikin jam'i. To amma shi wankan janaba dama ana yin sa jam'i ne? Babu jam'i. In za ka yi kai kaɗai za ka yi. To don haka wannan amana ce Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa maka. Idan ka kiyaye wannan amanar, kai wankan janaba kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka, to ka sauke amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka. Wa'annan amanoni da Allah Maɗaukakin sarki ya aza mana, zai tambaye mu game da su ranar tashi alƙiyama. Idan ma ka aikata su, duniya duk za a sani. Idan ko baka aikata su ba, duniya duk za a sani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. A wannan sa'ilin kuma, fama lahu, shi ɗan adam ɗin bai da min quwwatin, ƙarfin da zai iya ya magance wa kansa bala'in da ya fada a ciki. Za a ma mutane wannan hisabi da wa'annan tambayoyi, a fidda asiransu a daidai lokacin da ɗan adam ba zai iya magance wa kansa komai ba. Misali, a duniya idan ka yi ƙoƙari a karan kanka abu ya fi ƙarfinka, sai me za ka yi? Za ka nemi agajin mutane, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya ce wala nasirin. Haka nan kuma a lahira babu wani mai taimako wanda zai iya taimaka maka. Kai ba za ka iya kare kanka ba, wani ba zai iya zuwa ya taya ka ba. Kenan ƙarfi gaba ɗaya ya ƙare sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yake faɗakar da mu cewa da haka ɗan adam ya yi hattara, ya yi abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahiransa, ko da shi kaɗai ne ko kuma yana cikin jama'a, abu ne na alkhairi, ya guji duk abubuwa waɗanda suke na sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا.
وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah maɗaukakin sarki ce was-sama'i, Allah ya ce yana rantsuwa da sama, zatin raji'i, wanda take da ruwa wanda yake ɗaukewa yana dawowa. Yadda Allah maɗaukakin sarki yake sauko mana da ruwa, ruwan nan a yi ta wannan shekara, idan lokacin rani ya zo ruwan nan ya ɗauke, bayan watanni kuma ruwan wata shekara kuma ya sake saukowa. Haka nan tsawon rayuwar ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki ya ce yana rantsuwa da sama wanda take sauko da wannan ruwan. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba saman ake nufi ba, as-sama'u a nan giragizan da suke saukowa da ruwa. Kasancewar shi ɗan adam yakan ga ruwan kawai yana tahowa daga sama. To kamar dai duk abin da yake sama da kanka gwargwadon zira'i ɗaya har ya tafi zuwa can saman da ake gani, to duk sama ne ga ɗan adam. To tun da ruwan daga sama yake saukowa, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da wannan yanayin da ruwan ke saukowa a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ce ya yi rantsuwa da sama wanda ke da wannan ruwan. Sa'an nan kuma wannan ruwan da Allah maɗaukakin sarki yake saukowa da shi, wato dalili ne na rayuwar ɗan adam. Ni'ima ce ta Allah maɗaukakin sarki, albarka wanda Allah maɗaukakin sarki yake saukar mana. Da babu wannan ruwan, da ɗan adam bai iya rayuwa. Wal ardi, sa'an nan kuma Allah shi yana rantsuwa da ƙasa, zati sadi'i, wanda take tsatsagewa. Sai ruwa ya sauko, sa'an nan ƙasa kuma ta tsage, sa'an nan abubuwan da muka shuka sai su tsiro su fita. A wannan lokacin ɗan adam zai amfana. Wato Allah ya yi rantsuwa da abubuwan nan guda biyu waɗanda suke su ne rayuwar ɗan adam, ta sama da ta ƙasa. Ɗan adam yakan rayu ne a yayin da Allah ya sauko da ruwa daga sama, sa'an nan kuwa ruwan saman nan ya gamu da ƙasa a nan ƙasa, sa'an nan ƙasan nan ta fiddo da tsirrai. Kamar yadda Allah ya ce, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da Allah madaukakin sarki ya arzuta su abinci min fawqihim, daga saman su, ba abincin ne zai sauko ba, dalilin abin da zai kawo abincin ne zai sauko. Wa min tahti arjulihim, sa'annan shi zahirin abin shin kuma sai ya fito daga ƙarƙashin ƙafafunsu nan ƙasa inda suke takawa kenan. Rantsuwan Allah da yi da wa'annan ababe guda biyu ita ce, innahu, lalle shi alqur'ani, laqaulun, wallahi magana ce wanda take faslun, daki daki, ta bayyana kowane al'amari dalla dalla. Ba yadda za a yi ɗan adam ya kwana a cikin duhu na jahilci, na rashin sanin inda ya fuskanta, na rashin sanin addininsa ko shirya ko kuma ɓata, ko ya kasa tantance ina ƙarya take, ina gaskiya take. Allah shi a'a, alƙur'ani ya wuce nan. Allah ya sauko da alƙur'ani, kuma alƙur'ani ya riga da ya gama bayani daki daki. Dan adam idan kaga ya aikata sabon Allah, to bisa ga zaɓin kansa ne, bisa ga raɗin kansa ne ya aikata wannan sabon Allah, ba wai don jahilci ba, don ba abin da Allah bai bayyana mana ba. Wa ma huwa bil hazl, shi alqur'ani da dai bai zama magana ce wanda take ta wargi mara amfani. Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin yayi magana mara amfani. Innahum, Allah ya ce lalle su ɗin mushrikan Makka da kafuran, yakiduna, suna wata ƙulleleniya, suna wani shiri na kaidi, na makirci, kaidan, wani iri kaidi wanda yake na musamman na rusa addinin musulunci da kuma tozartar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yaɗa addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi lallai wa'annan kafuran, innahum, lallai su din, yakiduna kaidan, suna shirya wani makirci na musamman ta yadda za su halakar da kai. Allah ya ce, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da kafurai suka yi taro gaba ɗaya, suka yi shawara, suka ce liyuthbituka, ko ma su kama ka su ɗaure ka, aw yaqtuluka, ko kuma a'a su kashe ka ma gaba ɗaya, labarin ka ya shuɗe a ban ƙasa, aw yukhrijuk, ko su kore ka Ka bar ƙasar Makka, shikenan, nan ma sun huta. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya makirci, Allah Maɗaukakin sarki yana maida musu da makircinsu. Shi yasa a nan Allah shi innahum yakiduna kaida, lalle Allah ya san suna shirya makirci, wa akidu kaida, shi Allah Maɗaukakin sarki ce ni kuma ina maida musu da martani irin makircin da suka shirya. Allah ya ce yana shirya musu kwatankwacin abin da suke shirya masa. Shi Allah Maɗaukakin sarki bai shirya makirci, amma idan aka shirya masa makirci yana kare kansa da addininsa da waliyansa daga makircin da ake shirya musu. Shine yakidu kaida, yana shirya musu. Saboda idan kaga mutum yana shirya maka makirci, to ko ma ya zama na ƙarfinku ya zo bai ɗaya. Don haka yanzu yana ƙoƙari ya ci galaba a kanka, tun da ƙarfinku ya zo iri ɗaya, idan ya tinkare ka da faɗa, bai san wala Allah ya ci nasara ko kai ka ci nasara ba, tun da ƙarfinku iri ɗaya. To don haka zai shirya maka makirci yadda zai ci galaba a kanka. Ko kuma a'a, dama ya san kafi shi ƙarfi, to nan ma yana iya shirya maka makirci saboda ya tabbatar kafi shi ƙarfi. To Allah Maɗaukakin sarki ko ya san ya fi kowa ƙarfi. Wanda ya san ya fi ka ƙarfi ko a duniya nan a cikin mutane, idan ya tabbatar ya fi ka ƙarfi, ba zai yi tsoron gaya maka magana da ya ga dama a lokacin da ya ga dama ba. Ba zai ji tsoron ɗaukan mataki a kanka kowane irin mataki ba, don ya san ya fi ka ƙarfi. Ko ba haka ba? Yawa, menene tinƙahon waɗanda suke riƙe da makaman nan suke kai wa mutane farmaki? Ba sa tsoro, ba sa jin komai, sun san suna da makaman da mutane ba su da su. Da sun san waɗannan mutanen suna da waɗannan makaman, sai da su shirya wata dabara, amma ba wai su yi fito na fito a tsakar rana a zo a tare titi, babban titi iri wannan, a rinka kwashe mutane ana shiga daji da su. Da sun san kowane mutum yana riƙe da bindiga kamar su, da ba za su yi wannan ta'addanci ba, ko ba haka ba? To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin ya shirya wa mutum makirci, saboda shi ya fi ƙarfin kowa da komai. Amma abin da ke faruwa, shi saboda ƙudurarsa da iliminsa da hikimarsa, idan ka shirya masa makircin, dama ya riga da ya tanada maka yadda kai ne za ka faɗi a cikin wannan rami na makircin da ka tona. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu. Ba suna shirya yadda za su yi su halakar da addinin musulunci ba, su halakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah Maɗaukakin sarki ce za a musu, a maida musu sakamakon makircin su, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba su dukiya, ya ci gaba da ba su lafiya, ya ci gaba da ba su abubuwan da yake ba su a da, har ya ninninka musu ma. Wannan duk istidraji ne. Wannan yana daga cikin mayar da martanin da Allah Maɗaukakin sarki yake wa maƙiyansa. In ba a sani ba, kada ka yi tunani wai idan ka shirya wa Allah Maɗaukakin sarki makirci, kana tunanin kana buƙatar ka ɓata addinin musulunci ko ka wulaƙanta musulmai, kaga Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya ci gaba da baka mulkin da kake a kai, ka yi tunanin a'a, ka ci nasara. A'a, ka samu koma baya ne. Istidraji ne na Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙyale ka sai ka gama yin abubuwan da kake yi kaf, ka kashe bayan Allah muminai, ka rusa masallatai, ka yi kaza, ka yi kaza. To yanzu wai nasara ka ci, wa'annan da ka kashe su gaba ɗaya Allah ya tura su aljanna. Dama suna wahala a duniya, to Allah ya tura su aljanna, yanzu sun huta. Me ka samu kai? Kai kuma daga ƙarshe idan aka je aka kama ka, kai da kanka za a baka littafinka ka karanta abubuwan da kai na rusa addinin musulunci da kuma kisan gillan da kama bayan Allah muminai. Kai da kanka idan ka karanta sai ka ma kanka hisabi, sai ya zama na wannan hisabi na zuwa wuta. To wane ne ya shi nasara? Wa ya samu koma baya? To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa akidu kaida, ina maida musu sakayyansu na shirya makirci. Famahilil kafirin, Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai dai ka jinkirta wa kafirai, amhilhum, ka saurara musu, ruwaidan, sannu sannu kawai. Wannan kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin fito na fito da wa'annan kafiran. Don lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, addinin musulunci yana da rauni, musulman ba su da yawa, sa'an nan kuwa ba su da wadata. Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya wa musulmai, ya ce a wannan lokacin duk abin da aka musu su yi haƙuri. Kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da kariya ta mala'iku, za Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa yadda a kashe ka ba sai ka gama isar da wannan addinin musulunci. Amma duk da haka, duba da waɗanda za su wahala a cikin musulmai Ka yi haƙuri, ka ci gaba da da'awa kawai, ka saurara kafiran nan, ka ba su ɗan ƙanƙanin lokaci, an kusan a halatta maka ka yaƙe su a wannan lokacin, kuma ba za su taɓa cin galaba a kanka ba, amma ka ɗan saurara musu. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Nan muka zo ƙarshen Suratul Tariq, za mu shiga Suratul A'la ba da ɓata lokaci ba. Ita ma Suratul A'la sura ce wanda take Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita a Makka, kamar yadda surorin Makka dai suke bayani a game da imani da Allah da manzannin Allah da littafansa da kuma ranar tashi alƙiyama. Ita ma Suratul A'la haka nan take. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى.
Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da cewa sabbih isma rabbikal a'la. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar fasabbih bismi rabbikal azim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya wannan fasabbih bismi rabbikal azim din, ku fassara ta, ku yi aiki da ita a duk lokacin da kuka yi ruku'i. Aiki da ita shine mutum ya rinka faɗin subhana rabbiyal azim, shine fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkaka game da sunan mahalicinka wanda yake al'azim, mai girma. Don haka idan mutum ya yi ruku'i ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, gwargwadon abin da ya sawwaka, ko ma ɗaya ko ma uku ko biyar, ya zamana dai akan wannan adadi wanda yake witiri. An gane ko? Hakanan da aka saukar da sabbi isma rabbikal a'la, ya ce ij'aluha fi sujudikum, ita kuma ku sanya, ku rinka aiki da ita a duk lokacin da kuka yi sujada. Sai mutum ya zamana idan ka yi sujada ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan surar. An rawaito cewa a duk lokacin da yake sallar Idi, ko ƙaramar sallah ko babbar sallah, yakan karanta sabbi isma rabbikal a'la, yakan karanta hal ataka hadithul ghashiya. Haka nan ranakun Juma'a yana karanta sabbi isma rabbikal a'la. Anan abinda Allah Madaukakin Sarki yake cewa sabbih, ka tsarkaka, isma rabbika, sunan mahalicinka, al'ala, wanda yake shine mafi ɗaukaka. Duk wani mai ɗaukaka, ɗaukakarsa tana ƙarƙashin ɗaukakar Allah Maɗaukakin Sarki, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki babu wanda yake sama da shi wurin ɗaukaka. Da haka Allah ya ce sabbih bismi rabbikal a'la. To malamai sun tattauna da Allah Maɗaukakin Sarki ce sabbih isma, ya kawo sunan, ya ce sunansa, wai sunan Allah ne za ka tsarkaka, ko kuma a'a, shi sunan ya zo ne kawai sabida sila ne ya ƙara ƙarfafa cewa ka tsarkaka shi Allah ne ake buƙatar a tsarkaka. Wayan suka ce za ka tsarkaka sunan Allah. Tsarkaka sunan Allah shine yadda za ka keɓance masa sunayensa. Duk sunayen Allah Maɗaukakin Sarki ya zamana kana da aƙidar cewa babu wanda ya cancanta a siffanta shi da waɗannan sunayen ko a kira shi da suna daga cikin waɗannan sunayen na Allah Maɗaukakin Sarki sai shi Allah shi kaɗai. To idan ka yi haka, ka tsarkaka masa sunayensa. Wayan suka ce abin nufi kawai sabbih rabbikal a'la, shi wannan isman ya zo ne kawai sila don ya ƙarfafa cewa ka tsarkaka shi Allah ɗin shi ake nufi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai ce subhana isma rabbiyal a'la ba, bai ce subhana isma rabbiyal azim ba, sai ce subhana rabbiyal a'la, ko ba haka ba?
Subhana rabbiyal a'la, ba maganar sunar a nan. Don haka sai shi Allah madaukakin sarki shi ɗin ake buƙatar a tsarkaka shi. To idan haka ne ko Allah madaukakin sarki yana nufin a tsarkaka shi, to lallai tsarkaka Allah madaukakin sarki yana da matakai daban-daban. Abu na farko, za ka tsarkaka Allah da lafazin bakinka da harshe. Idan ka ce subhana rabbiyal a'la, shikenan wannan ka tsarkaka Allah madaukakin sarki ga harshenka. Sa'an nan kuma ka ƙulla a cikin zuciyarka wannan tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki yadda ka faɗi a harshenka, haka nan yake har cikin zuciyarka. Don munafukai su ma suna tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki a haka, amma tsarkakawan bai wucewa akan harshen su kaɗai. Suna sallah, sukan yi ayyuka na ibada tare da muminai, da a wannan lokacin kuma idan ana subhana rabbiyal azim su ma suna yi, subhana rabbiyal a'la suna yi, amma ba su da aƙidar cewa da gaske ne abun haka nan yake. Don kawai su suna tsoron kada a yaƙe su ko kada waɗansu dokoki na addinin musulunci su hau kansu. To kai a matsayinka na mumini wajibi ne ka faɗi da harshenka, sa'an nan kuma ya kasance haka nan yake a cikin zuciyarka, ko ma ya zama da matakin farko dai ka ƙulla a cikin zuciyarka haka, sa'an nan kuma ka furta da bakinka. To sa'an nan ka yi aiki da tsarkaka shi Allah maɗaukakin sarkin a aikace, ta yadda za ka tsarkaka shi daga dukkan siffofi waɗanda suke na tawaya da naƙasu da rashin kamala, kamar bacci, Allah Maɗaukakin sarki bai gingidi bai bacci. Kamar aure, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka ga ya zamana yana da mace. Kamar ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin ya mallaki ɗa. An gane ko? Da ire-iren waɗannan siffofin ka tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki wurin ayyukanka da aƙidarka da kuma harshenka. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, sabbih isma rabbikal a'la. Ka tsarkaka sunan Ubangijinka wanda yake al'ala, shi ubangijin shine mafi ɗaukaka, shine allazi khalaqa fasawwa, shine wanda ya halicci halittunsa, fasawwa, sa'annan sai ya daidaita waɗannan halittun. Kowace halitta Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta a yadda ya kamata wannan halittar ta kasance. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci dukkan wata halitta. Addabba, duk abin da ke motsi akan ƙasa ana kiransa dabba. An gane ko? Kada wani ya kira ka kai ɗan adam dabba ka ɗau cewa zagi ne, sai dai idan haka ya yi nufin zagi ne. Amma a larabci idan aka ce maka dabba, ana nufin kai da kake takawa akan ƙasa dip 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 ɗin nan, shine aka samu aka ce dabba. Kowane halitta dabba ne kuma hayawan. Idan kana so ka bambanta sai ka ce dabbatun natiqun ko kuma hayawanun natiqun wa ghairu natiq. Dabba wanda take magana, idan ka ce dabba wanda take magana ai shikenan an san wace dabba ce ko? Wanda ba ta magana ko duk sauran dabbobin da ba sa magana sun shiga ciki. To Allah madaukakin sarki ya halicci wa'annan halittun min ma'in, daga ruwa, kowace halitta daga ruwa. Faminhum man yamshi ala batnihi, daga cikin dabbobi akwai wanda take tafiya akan ciki. Haka nan Allah ya halicce ta ya daidaita ta tafiyanta akan ciki. Ita kuma wannan dabbar tana jin daɗin tafiya akan cikin nan nata, inda za a bata kafafu da ba za ta taɓa jin daɗin haka ba, ba ta buƙatar kafafu saboda yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta. Yanzu a ba mashiji kafafu, tafiyar ma ba za ta yi kyawu ba. Eh, ba za ta yi kyawu ba. To khalaqa fasawwa. Fa minhum man yamshi ala rijlaini ko? Akwai daga cikin halittun Allah madaukakin sarki akwai wanda yake tafiya akan kafafu guda biyu, kamar dan adam yana tafiya akan kafafu guda biyu. Yanzu idan aka ce ka tafi akan kafafu huɗu, ya zaka ji? Ka rinka tafiya ka haɗa da hannaye da kafafu kana tafiya, tafiyar ba za ta yi nisa ba, za ka gaji, ba za ka iya ba. Amma idan aka barka da kafafu biyu kana tafiya, sai ka tafi daga nan har Kaduna har Kano da kafafu, baka damu ba. Saboda haka nan Allah madaukakin sarki khalaqa fasawwa, ya daidaita halittarka akan irin wannan yanayi na tafiya akan kafafu biyu. Fa minhum man yamshi ala arba, daga cikin dabbobi akwai waɗanda suke tafiya akan kafafu huɗu. Yanzu ɗauko akuya kashe ta tafi da kafafu biyu, abun zai burge? Ba zai yi kyawu ba, saboda Kuma ba za ta iya tafiya akan ƙafafu biyu ɗin ba. Allah bai yi ta dabba ce mai tafiya akan ƙafafu biyu ba. To shine allazi khalaqa fasawwa, ya halitta halittunsa kuma ya daidaita su akan ɗabi'unsu. Kowace halitta tana tafiya a daidai yadda ɗabi'ar take, kuma haka nan dama ya dace ta kasance. Wallazi qaddara fahada, shi Allah madaukakin sarki, wato wanda yake rabbikal a'la ɗin nan, shine fa wanda allazi qaddara, ya qaddara halittan ɗan adam da sauran ma halittu gaba ɗaya, ya sanya su akan wani tsari na yadda za su gudanar da rayuwarsu. Ya sanya wa ɗan adam idan yana buƙatar nama zai dafa wannan nama, ya samo wuta, ya samo tukunya, ko kuma ya gasa ko ya dafa ko ya soya. An gane ko? Amma dabba ba za ka taɓa ganin dabba ita ta ɗaura tukunya, sa'an nan kuwa ta kawo ruwa ta zuba, sa'an nan ta girka ta dafa abincinta, sa'an nan ta zauna tana shi. A'a, dabba ba ta yin haka. Wannan ɗan adam ne Allah Maɗaukakin sarki ya masa haka. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wa kowace halitta daga cikin halittun nan nasa akwai wata fa'ida wanda ke tattare da wannan halittar. Fahada, sai Allah ya shiryar da waɗannan halittun nasa gaba ɗaya, kowace halitta yadda za ta mori rayuwar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta saboda ita. Malamai suka ce, misali maciji a duk lokacin da ya kai shekara 1000 yakan makance. To akwai waɗansu ganyayyakin wata bishiya, waɗannan ganyayyakin a duk lokacin da wannan macijiyar ta makance, to ko da tana tsakaninta da wannan bishiyar tafiya ce ta kwana da kwanaki, to haka za ta rinka tafiya a makance har sai ta kai nan inda bishiyar take. Idan ta kai wannan bishiyar, dama Allah ya hukunta wannan bishiyar da ta guggoga idanunta a wannan bishiyar, wannan makantar kuma zai tafi, za ta warke. To da zaran ta je wannan bishiyar, bisa ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da ita, haka nan za ta goggoga wa'annan idanun, shikenan sai makantar ya ɗauke, shikenan ta koma tana gani. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da bil adam, abubuwan da muke gudanar da a rayuwarmu, za ka ɗinka tufafi, za ka ɗinka hula, za a ɗinka takalma, za a tona ƙasa a fiddo da man fetur, za a tona ƙasa a fiddo da ma'adinai, a ƙera mota, a ƙera keke, a ƙera babur, a ƙera jirgi, ko ba haka ba? Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi waɗannan abubuwan saboda mu, sai Allah ya nuna mana kuma ya za a yi mu yi amfana da waɗannan abubuwan. Daga lokaci zuwa lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana ilimin yadda za mu sarrafa waɗannan abubuwan. Shine allazi qaddara fahada. Duk wannan Allah Maɗaukakin sarki yana fassara mana sabbih isma rabbikal a'la, al'ala. Faɗin subhana rabbiyal a'la, Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar wannan kalimar, yana so ya ji bayansa suna faɗi wannan kalimar. Aka ce mala'ika Jibrilu shine wanda ya fara faɗi wannan kalimar. An rawaito akwai wani mala'ika wanda ake kiransa Hizqaya'ilu, Hizqaya'ilu. Shi wannan mala'ikan mala'ika ne wanda yake mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi yawan fika-fiki har 18,000. Yana da fika-fiki ɗai-ɗai har 18,000. Ba kamar fika-fikin kaza ba fa, tafiya tsakanin fika-fiki guda ɗaya zuwa na biyunsa tafiya ne na shekara 500, tsakanin kowane fika-fiki zuwa ɗan uwansa. Aka ce wata rana kawai sai wannan mala'ikan ya yi tunani, ya ce kai, yadda yake da fika-fikan nan da ƙarfin nan da ƙarfin shawaƙi, wataƙila zai iya ganin ƙarshen al'arshi mana, ya kewayo ya ga al'arshi a ƙarshensa a ta sama. Kawai ya yi wannan tunanin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, to ka yi tunani a haka kana buƙatar ka kewaye al'arshi, to ka tashi. Amma kafin ka tashi ka yi wannan shawakin, an ƙara maka yawan fika-fikan nan da kake da su, an ninka maka su daga 18,000 ya koma dubu talatin da nawa? 36. Girmansu kuma kamar na daɗin. Mala'ikan nan ya tashi ya yi shawaƙi, ya yi shawaƙi shekara 20,000 yana tafiya. Da ya je ya sauka Ko da ginshiki ɗaya daga cikin ginshiƙan da suke riƙe da al'arshin ma, wannan mala'ikan bai kammala tsayin wannan ginshiƙin ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce an ƙara maka shekara 30,000. Ya tashi kuma da ƙarfinsa da fika-fikan nan nasa, ya shawaƙin shekara 30,000 yana tafiyan sama. Ya gama, da ƙarshe wannan al'arshi daga nan inda ginshiƙin ya taso da tsayin al'arshin, ko da gwargwadon ƙaurinsa bai kai ba, bare ma gwiwa. Allah Maɗaukakin Sarki ce to za ka ci gaba da tafiya haka har zuwa ranar da za a yi busan ƙaho, to ba za ka kai ma wannan ƙauri na al'arshi ba, bare ma a ce ka gama zagaye al'arshi. Sai wannan mala'ika ya ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake shine mafi ɗaukaka. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunar wannan kalimar, yana son bayi su rinƙa faɗi wannan kalimar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kulawa da wannan kalimar. Ita wannan kalimar kuma ba wai kawai sai a lokacin da kake sallah ba, a'a, ka samu ka zauna kawai kana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, aiki ne na ibada, aiki ne na ibada. Ya fi maka da ka zauna kullum sai kallon talabijin, sai kallon jarida, sai kallon abubuwa inda suke marasa amfani, sabida amfaninsa na musamman. Sa'an nan kuma da a ce za ka tsinkayo ka ga abin da kake samu da wannan subhana rabbiyal a'la, to ba ma wai jarida ba, abinci ma ba za ka daina shi, kai dai kullum kana subhana rabbiyal a'la, sai dai mutuwa ta ɗauke ka saboda yunwa. Allah sa mu gane. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana kaddara, yana nuna mana ikonsa, kada mu rinka cewa subhana rabbiyal a'la mu rinka ganin kaman abun wasa muke yi. A'a, shi al'ala ɗin nan shine wanda yake allazi khalaqa fasawwa, shi ya halicce ka ya daidaita halittanka. Wallazi qaddara fahada, ya kaddara maka abubuwan da zaka mora a rayuwanka, ya shiryar da kai kuma yadda zaka amfana da waɗannan ababai. Wallazi akhrajal mar'a, sa'annan shi Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda akhrajal mar'a, ya fitar da wuraren kiwo, makiyaya inda dabbobinmu za su yi kiwo, sa'annan mu amfana da waɗannan dabbobi. Ku duba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya fitar mana da wuraren kiwon dabbobi, amma a yau ƙoƙari ake a hana mana inda dabbobinmu za su yi kiwo. Wai a dole dole sai a daina kiwo. Abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi tun fil azal. Babu wata duniyar da aka taɓa samu babu inda dabbobi za su yi kiwo. Ai dabbobin an yi saboda amfanin ɗan adam ne. Idan ya zama na babu dabbobin, ɗan adam ɗin ma rayuwarsa ba za ta yi kyawu ba, za ta yi daɗi ba. Ya za a ce za a hana dabbobi wuraren kiwo? In dai mutum na da hankali, yana da ilimi, yana da basira, ba zai ma fara irin wannan tunanin ba. Abu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi har cikin Alƙur'ani. Wallazi akhrajal mar'a, ya fitar da wuraren kiwo ta yadda dabbobin za su yi kiwo, mu ɗin mu fa'idanta da wa'annan dabbobin. Faja'alahu, ya sanya wannan abin da dabbobin ke kiwo, tsirrai da suke fitowa dabbobi su kiwata, ghutha'an, wa'anda suke busassu, ahwa, wa'anda suke baƙaƙe. Malamai suka ce akwai taqdim da ta'khir, wai wanda fassarar za ta fito, wallazi akhrajal mar'a ahwa, wanda ya fitar da wuraren kiwo waɗanda suke abubuwan da dabbobin za su kiwata, ahwa, baƙaƙe. Wai ciyayin da dabbobi ke kiwo idan suka yi kyawu, lokacin da suke ɗanye kore shar'in nan, idan koren yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, wannan zaka ga yanayin ya koma baƙi hakan nan, ko ba haka ba? Yanzu ko da gona ce ka tuka ta, idan ka kyautata noma wannan gonan, ka sa mata taki, ka yi huɗa, babu ciyawa, babu komai, za ka ga koren ya bambanta da gonan da bata samu wannan kulawar ba, ko ba haka ba? To kore idan ya shar sosai, yayi yawa, to zai koma ya zama baki hakan nan. To shine Allah Madaukakin Sarki yake nufi, wallazi akhrajal mar'a ahwa faja'alahu, daga ƙarshe kuma ya sanya wannan wurin kiwon ya zama ghutha'an, busasshe. Wai idan abubuwan da aka nome, misali masara ko dawa ko gyaɗa da makamantansu, bayan sun bushe, idan aka tattara su aka ajiye su, ba zai zama abinci ga dabbobi a lokacin rani ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ce da hikimarsa ne ya nuna mana wannan, ya sanya mana kuma wannan abincin bayan wa'annan karmamin Idan suka bushe aka tattara su kuma za su sake zamantowa abinci ga dabbobinmu lokacin da babu abinci wanda yake ɗanye. A lokacin da ruwan sama ke saukowa kuma akwai ɗanyen abinci kuma wanda yake ɗanyensa ma har ya koma ya zama kalansa baƙi, dabbobi suna moratar wannan abincin a daidai wannan lokacin. Hikima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Da ya ga dama sai ya zamana lokacin da waɗannan tsirran suke ɗanye kawai dabbobi za su ci, lokacin da aka yi rani kuma babu waɗannan tsirran kuma mai dabbobin za su ci? Sai dai su mutu yunwa, ko ba haka ba? To Allah ya ce, wallazi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya koma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sanuqri'uka, zan karantar da kai Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cike da fargaba game da Alqur'ani, yana tsoron kada Alqur'anin da ake koya masa ya zamana yana kashewa, yana mantuwa. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya lamunce masa, ya nuna masa cewa shi annabin Allah ne, wanda Allah shi yake kulawa da wannan haƙƙi na annabta da ya ɗaura masa. Daga cikin kulawa ta Allah Maɗaukakin Sarki, zai ba shi ilimi, ya ba shi cikakken ƙwaƙwalwa da basira da hankali, ta yadda duk abin da ya karanta bai mantuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Da haka annabi ya zamana ya fi dukkan halittun Allah Maɗaukakin Sarki ƙwaƙwalwa da basira, saboda lamunce masa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, sanuqri'uka fala tansa. Babu wanda ya samu irin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai. Idan kana yawan karatu kana mantuwa, to an baka fa'ida, ka je ka rinka karanta wannan addu'ar sanuqri'uka fala tansa, insha Allah Allah zai magance maka wannan mantuwar. Illa ma sha Allahu, sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka manta. Idan kamar yadda muka yi bayani a farko, ba abin da zai same ka sai dai idan ƙaddara ce, abin da yake muƙaddari daga Allah Maɗaukakin Sarki idan ya zo to shi kenan. Waɗansu malamai suka ce illa ɗin nan masha Allah istithna'i ne wanda yake bai alaƙa da na farko, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin ɗan wuta, Allah ce, wa ammal ladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafiru wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Su ƴan wuta za su dawwama a cikin wutan jahannama sai zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so. To Allah Maɗaukakin Sarki ko ba zai so fitar su ba har abada. To haka nan sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, wato sai idan Allah ya so ka manta da wani abu, to Allah kuma ba zai so ka manta da wani abu ba. Abin da ka karanta din haka zai zauna, Allah ba zai taɓa so ka manta da wani abu ba. Annabi Shu'aibu ya ce, wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. Ba zai yiwu mu koma akan shirka ba illa an yasha Allahu rabbuna, sai har lokacin da Allah ya so mu yi hakan. Allah ko ba zai so annabinsa bayan annabin Allah ya koma ya zama kuma mushriki ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane ko? To waɗansu malamai suka ce annabi ba zai manta da wani abu ba, don haka wannan istisna'i ne wanda yake munqati, yankakke, bai alaka da cewa sanuqri'uka fala tansa ɗin nan, illa ma sha Allah, Allah ba zai so hakan ba. To waɗansu suka ce a'a, abin da Allah zai so shine akwai ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki yakan shafe su wani lokaci. Allah ya ce, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka shafe na wata aya ko muka mantar da wannan ayar, na'ti bi khairin minha, za mu zo da abin da ya fita gamsarwa, abin da ya fita alkhairi, aw mithliha, ko mu zo da kwatankwacinta. Ba za mu shafe abu haka nan kawai bari ba. An gane ko? Don haka an rawaito cewa akwai Suratul Ahzab. Suratul Ahzab an saukar da ita, tsayinta ya kai kamar Suratul Baqara ko kusa da Suratul Baqara. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe ayoyi da yawa daga cikin Suratul Ahzab, ta koma a yanda take a yanzu, izu ɗaya hakan nan da ɗan kaɗan. To Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗansu ayoyi ya shafe su. Wani lokacin kuma Allah yakan shafe hukunci da aya kawai, sai ya bar wannan ayar tana nan a zaune. Wani lokacin Allah yakan shafe ayar amma hukuncin tana nan a zaune, kamar yadda a cikin ayoyin da aka saukar aka ce akwai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ash-shaykhatu aw ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumahuma albattata. Dottijo da dottijuwa idan ɗayansu ya zina, farjumahuma albattata, ku jefe shi Jifa na kisa. To kun ga an shafe wannan ayar, babu ita a cikin Alkur'ani, amma hukuncin na nan. Duk wanda ya taba aure ko ta taba aure, ya yi zina ko ta yi zina, menene hukuncinsa a addinin Musulunci? Jifa, a jefe shi har ya mutu. To kun ga hukuncin ayar tana nan, amma kuma an shafe ayar. To yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama ya mantar da kai, saboda ya riga da ya shafe wannan ayar. Saboda me? Innahu, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, ya'lamul jahra, ya san abin da ke bayyane, wa ma yakhfa, da abin da ke ɓoye. Bi ma'ana ya san abin da shi ɗan adam ɗin bai sani ba. Idan kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya bar aya bai shafe ta ba, to shikenan akwai abin da ya sa ya bari haka wanda ba dole ba lalle ba ne ka sani. Idan ya shafe ko, akwai hikima a cikin wannan shafewar, wanda wannan hikimar ba lalle ba ne ka sani menene hikimar. Yanzu idan aka tambaye ka misali, me yasa aka shafe wannan aya? Da an barta kawai an a karanta ta, ai ƙari ne na lada. Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, kai baka sani ba ne, shi ya fi ka sanin me yasa ya shafe wannan ayar, amma ya bar hukuncin ayar rana. Ayoyin da ba a shafe din ma ba, yanzu ya muka yi da su? Ba a iya karanta su, da yawa ba a iya karanta su. To inda an ƙara mana wannan Alƙur'ani ya ƙara tsayi, to ya da abin zai kasance? An taƙaita mana Alƙur'ani, an bar mana shi a yadda yake in ma a karanta shi a yi aiki da shi, abubuwa sun gagare mu. Innahu ya'lamul jahra, shi Allah shine wanda ya san abin da ke bayyane, wa ma yakhfa, da abin da ke ɓoye. Don haka abin da ake buƙata kai ɗan adam, kai imani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai kuma ya baka, kai haƙuri. Wa nuyassiruka, za mu, Allah Maɗaukakin Sarki shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nuyassiruka, za mu sauƙaƙa maka, lil yusra, zuwa ga sauƙi. Wato bayan an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah shi zai sauƙaƙa masa karanta Alƙur'ani da kuma aiki da Alƙur'ani, shine sauƙi na farko. Lil yusra kuma zuwa ga bin dokokin addinin Musulunci. Shine addinin Musulunci shine addini, wato addini wanda yake mafi sauƙi cikin addinai gaba ɗaya. Inda za ka ɗauko addinan nan da ake ganin kamar akwai holewa a cikin addinan, idan aka ɗauko yadda su masu addinan suka tsara su, za ka ga wahala shi kan wahala, ɗawainiya kan ɗawainiya. Sa'an nan kuma sauran annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko gaba ɗaya, babu annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi shari'a mafi sauƙi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummomi da suka gabata, wai ba za ka tsaya ko ina ka yi sallah ba daga masallaci sai masallaci. Idan tsakaninka da masallaci ya kai tafiyar wuni da kwana ne, to sai ka yi wannan tafiyar ka je masallacin, sa'an nan ka yi sallah. Amma mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce an sanya mana ƙasa ta zamanto masallaci. A duk inda ka tsaya a duniyar nan, ka tsaya kawai ka yi sallah, sallar ka ta karɓu. An gane ko? Al'ummomin da suka gabata, idan mutum ya ba da sadaka, idan ka ba da sadaka, idan Allah ya karɓi wannan sadakar, to za ka je ka ajiye sadakar a can cikin daji, sai wuta ya sauko daga sama, sai ya zo ya cinye wannan sadakar, ya ƙone ta. Idan ta ƙone, ko abinci ne ko dabba ce, an gane ko? Ko kuɗi ne, idan ka ajiye sai wutar ta ƙone. Amma mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya sauƙaƙa mana: ka fiddo da kuɗinka, ka zo ka bani sadaka, ni za ka baiwa. Idan ka bani, to kai ka samu lada, ni kuma na fa'idanta da wannan sadakar, ko ba haka ba? Ni ma haka idan na fiddo na baka, amma kai dai ka rinka bani kullum kullum. An gane ko? To wannan shari'a ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa mana. Haka nan idan suka je yaƙi, suka yaƙi wata al'umma, suka ci galaba, suka tara ganima, to nan za su bar ganima, sai dai wuta ta sauko daga sama ta zo ta ƙona wannan ganima. Amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halatta musu idan suka samo ganima su yi amfani da wannan ganima. To shi yasa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi sauran shari'o'i gaba ɗaya sauƙi. Allah ya ce wa nuyassiruka, za mu sauƙaƙa maka wurin bin dokokin shari'ar addinin Musulunci da dokokin Alƙur'ani, lil yusra, zuwa ga wannan shari'ar taka wanda ita ce tafi sauƙi daga cikin shari'o'i gaba ɗaya. Fazakir, don haka ka faɗakar, ka faɗakar, ka yi wa'azi, in nafa'ati zikra, a yayin da wannan faɗakar, wannan wa'azin zai amfana. An gane ko?
A sai kenan idan wa'azin ba zai yi amfani ba fa, idan wa'azi ba zai yi amfani ba, babu amfanin ka zo da wa'azi inda bai da amfani. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa ba daidai ba ne ka zo wa mutane da wata fatawa wanda ƙwaƙwalensu ba za su iya ɗaukan wannan fatawar ba. Idan ka zo musu da irin wannan fatawar, ka san mutanen nan ƙwaƙwalensu ba za su iya ɗaukan wannan fatawar ba, ka zo musu da irin wannan fatawar, da ƙarshe sai ka samu waɗanda za su zama cikin ibtila'i saboda wannan fatawar taka. Za ka samu waɗanda za su saba wa addinin musulunci saboda wannan fatawar taka. Ka san wannan abu daidai ne a addinance, amma ka tarar da mutane suna akan wani abu wanda yake na daidai ne, ba sabon Allah ba. To ba lallai ba ne ka ce sai su sauya akan abin da suke akai, su dawo abin da kai kake akai. Ina fatan gane. Alal misali, mu a nan mun fi alaƙa da mazhabar Malikiya. Mazhabar Malikiya, Imam Malik malami ne na sunna wanda yake sananne, kuma iliminsa ya kai a yi takalidi da shi. Ga waɗanda suke masu ƙananan ilimi, ba sa iya karanta Alƙur'ani su gane uslobi na tafiya Alƙur'ani, su fassara Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, su gane diddiginsu, su yi aiki da su, to ba su da wani zaɓi sai su yi taklidi da magabata. Abinda malaman nan suka dawwana mana na ilimi da littattafai, dole mu ne mu yi amfani da su, saboda mu ilimin namu bai kai nasu ba. Ba mu isa mu ɗauko Alƙur'ani mu gane abubuwa iri mafhumat ɗin da suke a cikin Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam har mu fitar da ire-iren waɗannan dokokin da suka fitar ba. Qawaidul fiqhiyya, usulul fiqh, mu ɗauko hadisi mu gane wannan hadisi sahihi ne, a hadisi ne da'ifi ne, hadisi wanda yake mutawatiri ko azizi ko wanda yake munkiri ko da makamantansu, ba ma iya gane waɗannan abubuwa. Wato rauninmu ya yi yawa, kasala ta mana yawa. Sa'an nan mu ce kuma ba za mu bi ulama'ul fiqh waɗanda suka dawwana mana waɗannan littattafai, ina za mu je? Ba sai ɓata ba. To sai ka ɗauko mazhaba ta Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hanabila, ka zo ka ɗaura wa mutanen da suka riga da suka ginu akan mazhabar Malikiya, ka ce su bar mazhabar Malikiya su koma su bi mazhabar Zahiriya misali, ko Shafi'iyya ko Hanafiya. Da ƙarshe za ka yi faɗa da su, sai ka ga an raba masallatai, ko ba haka ba? Eh, kaga duk ahli sunna ne, amma wannan masallaci ne na ahli sunna 1, wannan masallaci na ahli sunna 2, wannan masallaci na yan ɗariƙa, wannan yan ɗariƙan masu karkasu. Ina amfani wannan? Duk malamai sun yadda cewa ko da mutum ɗan bidi'a ne kana iya bin sa sallah. Imam Bukhari ya kawo babi na musamman a cikin littafi na halaccin kabe ɗan bidi'a sallah, matuƙar bidi'ar bata shafi sallah ba. Mangariba raka'a uku yake yi, bai raka'a huɗu. Azhar raka'a huɗu, bai raka'a biyar. Asbahi raka'a biyu, bai raka'a uku. Sa'an nan kuma yana kabbarar harama, yana karanta Fatiha, yana karanta sura, yana ruku'i, yana sujada biyu, yana zaman tahiya. To menene kuma a ciki? Idan ya gama ya ɗauko ya ta bidiyo'insa yadda ya ga dama, ba zai shafi ka ba, kai ka yi sallah an watsi. Shi yasa Imam Abu Ali ibn Abi Talib yake cewa don haka ai hattara, ba kowace kalima za ka gaya wa mutane a kowane guba, kowane al'umma da iri abin da ya dace da su. Maganan da za ka yi a tsakanin malamai ka samu lafiya, ba za ka samu matsala ba, za a samu rarraban kawuna ba. Idan ka kawo wannan kalima a cikin jahilai, to za a samu tashin hankali. Ina fata gane. Yanzu a cikin malamai idan suka ɗauko matsala na mazhabobi, suna iya iliminsu watakila ya kai su jefar da hukunce-hukunce waɗannan mazhabobi gaba ɗaya, su yi amfani da Alkur'ani da hadisi zalla. Wannan tsakanin su sun san abin da suka dogara, iliminsu ya kai. Amma mu ba mu kai wannan matsayin ba, dole ne mu haƙura mu bi wa'annan littafin fiƙo da aka dawwana mana. Allah sa mu gane. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. To waɗansu malamai sun yi ƙarin bayani akan wannan ayar, suka ce a'a, shi wa'azi da faɗakarwa da da'awa wajibi ne, ko da zai yi amfani ko da ba zai yi amfani ba. Wai abin nufi a nan, fadhakkir in nafa'ati dhikra aw lam yanfa, ko da wa'azin zai yi amfani Ko ba zai yi amfani ba, ka yi wa'azi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, wa sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum, ko? Allah ya sauko muku da tufafi wanda zai kare ku daga sanyi, harra, zafi. To ai har da kare kuma daga sanyi, amma kasancewar ka san dama an ce sanyi, an ce zafi, ka san akwai sanyi. To da haka wa'azin ma haka, wa'azin zai yi amfani a cikin al'umma, ba zai amfane su ba, ka faɗa, ka wa'aztar da mutane, ka karantar da su. To idan ka karantar da su, sayadhakkaru man yakhsha, wanda yake mai tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, to wannan mutumin zai wa'aztu, wa'azin zai amfane shi, faɗakarwan zai tasiri a rayuwarsa. Kamar yadda Allah ya ce, "Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id." Ka yi wa'azi, ka tunatar da wannan alƙur'anin dai, ka karanta wannan alƙur'ani akan man yakhafu, wanda yake jin tsoron wa'idi, alƙawari na tashin alƙiyama. To haka nan ma, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Wanda yake mai tsoron Allah, mai tsoron tashin alƙiyama, idan aka karanta masa alƙur'ani, idan dama yana sabon Allah, ya ji wa'azi, to zaka ga ko da bai daina wannan sabon Allah ba, zai rage. Idan ya fara ragewa ko, duk aikin da aka fara rage shi, to daga ƙarshe za a daina wannan aiki. Amma wa yatajannabuha al-ashqa, shi na to.
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah Maɗaukakin sarki ce, wa yatajannabuha al-ashqa, shi wanda yake shaqiyyi. Idan aka ce shaqi, shine wanda yake dan wuta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta tun fil azal wannan ɗin ɗan wuta ne. Wa yatajannabuha, zai rinka nisantar wannan faɗakarwan, azzikra ɗin, zai rinka nisantar wannan azzikra ɗin. Duk inda ake karanta Alƙur'ani, a'a, ba za ka ga shaqi a wannan gurin ba. Idan ka ga mutum inda ake karatun Alƙur'ani, to sa'id ne, sa'id ne. Da wuri ne inda mala'ikun rahama za su zo su kewaye wannan gurin. Wuri ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da sakina, natsuwa da rahamarsa. To ba kowa yakan samu zama a wannan gurin ba sai zaɓaɓɓen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sanya mu a cikin zaɓaɓɓunsa. Da haka Allah ya ce, amma wanda yake shaƙiyi, idan ana karanta Alƙur'ani, ba zai zauna wannan gurin ba. Ji yake kaman an ɗauko allura ana soka masa a jiki. Ba za ka san lokacin da zai tashi ya bar wannan gurin ba. Allah tsare mu. Shi irin wannan mutumin shine allazi yaslan naral kubra, shine wanda zai shiga annara, wuta al-kubra, wanda take babbar wuta, wanda ita ce mafi girma daga cikin wuta. Narus sugra ita ce wuta ta duniya, narul kubra ita kuma ita ce wuta ta jahannama. Don wannan wuta ta duniya ɗace take daga wutar lahira, ko ba haka ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wanda yake shaƙi shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa wutan jahannama. Nan ne mazauninsa, kuma nan ne abincinsa da abin shansa yake. Don haka zaka ga duk abubuwan da yake yi a duniya suna alaƙa da ayyuka na sabon Allah, abubuwa waɗanda suke na haramun, su ne kaɗai zai rinka tafiya a kansu. Allah tsare mu. To sa'an nan kuma idan ya shiga wannan wutan, thumma
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Sa'an nan kuma la yamutu fiha, ba zai mutu a cikin wannan wuta ta jahannama ba. Inda zai samu ya mutu, to da ya huta. Ba zai samu mutuwar ba. Wala Yahya, ba zai yi rayuwa kuma rayuwa wanda za ta amfane shi ba. A'a, rayuwa ce wanda take cikin tasku da wahala a kullum tsawon rayuwarsa. Shi gashi nan ba matacce ba, bare ya huta. Sa'an nan kuwa ba raye ba kamar yadda su ‘yan aljanna suke rayuwa. In ka ga mutum ya mutu a cikin wuta an fiddo shi, to dama yana daga cikin musulmai ne, muminai ne, wanda ayyukan sabon Allahnsa ne suka kai shi wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ire-iren su za a ƙona su da wutan jahannama, wani har sai ya koma kaman gawayi. Ya ƙone, ya mutu gaba ɗaya, ya koma kaman gawayi. Sa'an nan a lokacin da Allah ya ba da izinin a masa ceto, Haka nan za a zo a ɗauke shi, mala'iku su ɗauke shi su je su tsunduma shi a cikin kogi daga cikin kogunan aljanna. To a wannan lokacin jikinsa zai ɓuɓɓugo, ya tsiro kamar yadda tsiro yake fitowa daga cikin a lokacin da aka yi ruwan sama. To jikinsa sai ya koma kuma ɓul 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 ɓul, a wannan lokacin ya koma a kan halittar 'yan aljanna. To sa'an nan sai a kai shi aljanna. Wannan waɗanda aka musu ceto kenan. Amma su waɗanda za su dawwama a wuta, la yamutu fiha wa la yahya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Har cikin azumin nan akwai labaran da ke cewa 'yan ta'addan nan suna nan suna kashe mutane ba ƙaƙƙautawa a yankunan Zamfara da kuma Katsina. Abun da ya ba daɗi. Mu ci gaba da addu'o'i, Allah madaukakin sarki ya yaye wa'annan mutanen da suke yankunan nan. Allah madaukakin sarki ya kawo musu zaman lafiya. Wa'annan 'yan ta'addan, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ya Allah ka shirye su. Albarkacin watan Ramadana, alfarman azumin da muke yi, ya Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryawa ba, ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka nan da wata ɗaya, ya Allah ka ragargaza su. Allah madaukakin sarki ka halakar da su gaba ɗaya. Ya Allah ka tura musu bala'i. Waɗanda suke taimaka musu da kuɗi da makamai da shawarwari, ya Allah madaukakin sarki ka halakar da su. Allah ka dammara su a duk inda suke a cikin duniya, ya Allah madaukakin sarki. Ko musulmai ne ko ba musulmai ba, ya Allah, in ba masu shiryawa ba, Allah madaukakin sarki ka halakar da su. Babu amfani a cikin watan Ramadana irin wannan yanayin da ake ciki, ashe mutane suna ɗaukan makamai, suna zuwa suna karkashe mutane babu gaira babu dalili, suna sace mutane wai suna buƙatar kuɗi. Waɗannan mutane, ya Allah madaukakin sarki, ka mana maganin su. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ma ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da waɗanda ba sa nan, mazan mu da matan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم عليك بالمعتدين الظالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم. اللهم شتت شملهم وبدد جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم واجعلهم أسفل سافلين. اللهم اجعلهم كعصف مأكول. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.